Da ma masu kallon mu kai tsaye a sauran kafafe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin tambayoyi kan azumi ya fara zuwa muku a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, ya zo daidai da 9 ga watan Maris na shekarar 2026 miladiya. Shiri mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malam domin ya yi mana tsokaci. A zango na biyu na shirin akwai tambayoyi da muka riga muka wallafa, za mu karanto su wa malam ya ba ku amsoshinku. Sai zango na uku na ƙarshe, a shine muke buɗe layin waya, ku kira kai tsaye ku yi tambayoyinku. Malam Muhammad Sani Mu'azu ke muku lalai marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, wanda tuni malamin mu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen, kuma za mu koma gare shi kai tsaye. Akramakallahu, jiya Sheikh Shayawu ya shigo ya amsa mana tambayoyi da yawa har 34 wanda ba mu taɓa ɗiban yawansu ba, an rage su dai da yawa, yau ga ka ka zo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan godiya da yabo wa Allah subhanahu wa ta'ala, salati da salami wa annabi ɗan gatan Allah mai gaskiya abun gaskatawa Muhammad Shayabo sallallahu alaihi wasallam, muke ƙara godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci 10 na ƙarshen wannan wata, waɗanda su ne kwanaki mafiya tsada, mafiya daraja, mafiya girma, mafiya alfarma. Domin asali duk kwanakin watan Ramadana da dararensu daidai suke, babu wani wanda ya fi wani in banda Lailatul Qadri. Ita Lailatul Qadri kasantuwar ana samun ta ne a goman ƙarshe, kuma goman ƙarshen ma a mara a ciki ba ƙwara ba, yasa ake zage dantse a jajirce a yi ta fafatawa ana mamungar neman dacewa da ita. Amma asalin darajar a jikinta yake ita ɗayanta, ba wai a jikin goman ƙarshen ba. To amma saboda dan a bawa wato dama na ya ƙara tara lada, sai aka bar ta a ɓoye. Kuma dama da ya ce aljanna ta mai rabo ne, sai zanta cewa wanda Allah ya nufa da samu shine kaɗai ke samu. Shi yasa za ka ga wasu suke zaɓa wa kansu cewa wani lokaci gaba ɗaya su ƙaura ma su koma masallaci. Tunda dai ɗaya ne daga cikin dalalen wannan watan, duk inda aka yi aka je aka dawo koyaushe suna ibada a wannan wata, sun ma ƙaurace wa komai sun koma masallaci. Saboda haka insha Allahu bayan da za a yi ba za su dace da wannan daren ba. Wannan shine sirrin da yasa gaji ake yin itikafi, kuma sirrin da yasa ake ƙara yawan sallah, ake ƙara yawan jajircewa. ‘Yan uwa su fahimta cewa goman a ƙarshen nan da ma ita Lailatul Qadr da ake ƙoƙarin dacewa da ita, ba wai kawai dare ne da wai ake fatan an dace a yi addu'a ba. Asali ribar da ke ciki shine in Allah ya sa ka dace a daren ya ratsa da kai, kana addu'a, kana a sallah, kana aikin alheri, to duk abin da kai in dai a wannan daren ne, za a ninka maka sama da ka yi shi da sama da wata 1000. Domin ba cewa Allah ya yi wata 1000 ba, cewa aka yi khairun min alfi shahar. Shi kuma wata 1000 inda za ka mai da shi a shekara zai baka shekara 83 da wata 4. To kuma aka ce khairun, mafi alheri, zai iya wa wata 1,100, zai iya kaimawa wata 2000. Wato dan abin ya fito wa mai sauraro a fili shine yanzu da za a ce ka yi sallan dare, Allah ya ƙaddara ka dace da wannan dare na Lailatul Qadri.
Wato za a rubuta maka kamar duk shekara kullum kullum, ba fashi, babu ruwa, babu sanyi, babu zafi, sai ka yi tsayuwar dare irin yadda ka yi ɗin nan na tsawon shekara 80. Sannan baɗi ma in ka yi kana da shekara 80, baɗin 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 baɗaɗaɗaɗa in ka yi kana da shekara 80. Kaga irin waɗannan wato lada na musamman da Allah ke yi wa jama'a bonanza da shi, shi ne fa wanda in Allah ya sa ka dace, in Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka rabauce su, aka haɗa da sauran ayyukanka na yau da kullum, in aka gwada a ma'auni sai ka ga ka rinjayi munanan ayyukanka. Amma inda za a ƙyale ka da abin da kake yi yau da kullum, ba a maka ƙari, ba a maka aron gizo, ba wanda zai iya kaiwa sai ɗaɗɗai. Ba ka gani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa babu wanda daga cikin ku wanda zallan aikinsa kaɗai zai iya shigar da shi aljanna? Suka ce, har kai ya Manzon Allah? Ce, ƙwarai hanni, illa an yatagammadani Allahu biwasi rahmatihi, sai dai in Allah ya ƙara buɗe min da yalwar rahamarsa. Saboda haka wannan zai sa mutum ya gane cewa ashe yana kan wato wani gado ne mai tsada, irin abin da ake cewa wani abu ne daga yau akan matar sarki da ido da ta gani babu ido wasu, shi yasa za ga suna barci. Saboda haka wannan dare yana farawa ne daga yau, don yau muka cika 20 na watan Ramadana, kuma dama dare shi ke gabatar a yini. Saboda haka yau daren 21 ne, kuma ɗaya ne daga cikin dararen da suke zamtowa a ƙwara mara ba ƙwara ba. Kuma babu wata rana cikin ranakun goman ƙarshen nan wanda ake da tabbacin cewa wai ita ce takamaimai ɗin Lailatul Qadri. Har ranar 27 da ake cewa tsammatawa ake, ana gani kamar abin da ya faru a zamanin Manzon Allah, kamar a wannan daren ne na 27 ya faru, shi yasa wasu suke ƙwallafa rai, suke tsayawa ƙam a kan daren Lailatul Qadrin 27. To amma a zamanin Manzon Allah akwai wasu hadisan da ke gwada kuma kamar a 25 ne, bal ma ƙarfin su kusan daidai yake da na 27. Wannan ya saka Ibn Hajar, lokacin da ya kawo maganganu sama da 40 a gurin malamai kan matsalar, yake cewa ta haƙiƙi tantance zance shine lalle wannan dare akwai shi, kuma a goman ƙarshe yake, kuma a mara yake, amma dai kam yana tashi ne daga shekara zuwa shekara, daga wata rana zuwa wata rana. Zai iya yiwuwa baɗi ya zo a wata ranar da ba shi ya zo bana ba. Zai iya yiwuwa bara ya zo a 25, bana ya zo a 21n yau ɗin nan ma. Saboda haka kada dai a yi ƙasa a gwiwa, a kuma sa a mu a addu'a, a sa kai a addu'a, a sa yara da tarbiyyar su a addu'a, a sa mai gida da wani abin rufin asirin da zai rufa wa iyalinsa addu'a. Yanda duniya take ƙara tsadan nan, kuma abin da ke hannun mutane ba wai ƙara yawaita yake ba. Saboda haka dole mu ringa sa iyayenmu da mazajenmu a addu'ar Ubangiji Allah ya ba su abin da za su rufa mana asiri, ya zamto ba mu tozarta ba. Don kun san rashi da talauci tsiya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari daga gare ta, kuma takan iya birkita mutum da addini ma. Sai ka ga duk addinin ka, in wahala ta yi wahala, sai ka koma makaskanci, mabaraci, ka birkice, ibadar ma ka kasa yiwa. Saboda haka duka a roƙi alherin a duniya da lahira. Nana Aisha, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta tambayi manzon Allah take cewa, ya Rasulullahi, idan ina neman daren Lailatul Qadri, me zan yawaita cewa? Sai manzon Allah ya ce ki ringa cewa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah kai mun afuwa, ya Allah kai mana afuwa. Malam, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana.
Malam Muhammad Sani, ba wai sai masu sallar dare ba. Hatta ni da kai da muke wannan shiri na Albarka Rediyo da muke yi don amsa tambayoyin mutane. Idan niyyar mu ta zamto mai kyau, ya zamto muka nufaci Allah wajen kawar da duhun jahilci wa mutane da haskaka musu zuciya da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, da niyyar yaye musu duhun fahimta da faɗa musu halal da haram. Ya zamto Allah muka nufata, mu ma muka dace da wannan daren. In aka tashi ninninkawa, ba wai wa masu sallah ba, har mu sai an ninka mana. Shi yasa hatta su zumunci, su kyauta, su sadaka, kada a ja da baya, kada a yi wasa. Kuma wannan dare Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana labarin ƙarshensa da ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri, me ake me sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadri darajarsa ta fi wata 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku da mala'ika Jibrilu manya cikin mala'iku har shi ma yakan sauko, min bi izni rabbihim min kulli amrin, da izinin Ubangiji kowa ke saukowa, sai an ce ya sauko, kuma sukan sauko da bayanin abin da zai faru duk a shekara. Salamun hiya hatta matla'il fajri. Wannan dare haka za a zauna a cikin aminci baki ɗaya har ketowan alfijir. Ashe kaga mun ji ƙarshen wannan dare, amma ina farkonsa? Shine malamai suka yi saɓani, wasu suka ce a'a, tun daga faɗuwar rana, tun da dai a yaren Larabci dare yana farawa daga faɗuwar rana ne, Allah kuma ya ce dare ne shi. Amma abin da Sa'id ibn Musayyib cikin magabata ya faɗa, wanda kuma shine ƙauli da yake na tahqiqi cikin malamai, wannan dare yana farawa daga bayan sallar isha'i ne. Saboda haka ko sallar tarawih aka yi a daren Lailatul Qadri, za a samu wannan ninkin ba ninkiya. Ba wani bambanci tsakanin wai tarawihi da tahajjudi, dukan sunansu sallan dare. Saboda haka kowanne mutum yayi sallan dare. Kawai dai da ya ce wannan zubi biyun da ake yi ana yi ne saboda ƙara ƙoƙarin ganin inda a 20 ɗin farko ana yin sallar ƴar kaɗan ce, to goman ƙarshe bari a jawo aramomi a jima ana yin sallar nan a samu wannan ladan. Amma ba haka ba, dukkan su sunansu ɗaya. Da a ce wani ya ce su sun zaɓi za su yi dogon karatun da bayan sallar isha'i, a ce ba za su tashi ba har wajen ƙarfe 12, sannan daga baya su kwanta, su ma sun yi tahajjudi kuma tahajjudin su ya yi. Allah dai ya amsa mana, kuma a samu albarka, a samu addu'a. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana imani, ya ƙara mana lafiya, ya rufa mana asiri, kuma Allah ya taimake mu, ya dawamar da mu akan turbar daidai. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Har wannan shirin shi ma kada ku manta, Ubangiji Allah ya sa masa albarka, ya sa shi ya ci gaba da zuwa muku gidan rediyon Albarka. Shi ma Allah ya sa duk abin da ke cikinsa na albarka, Ubangiji Allah ya ƙaru kaɗe-kaɗen da ke ciki kuma da abubuwan da ke ciki waɗanda muke cewa haramun ne, su ma Allah ya sa su ragu duka, ya zamto cewa an gudu tare an tsira tare. Wassalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu je ga zango na ƙarshe na shirin. Za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku akan 07061212378. Za ku iya turo saƙon text ko WhatsApp 07061212378 lambar kenan. Kuma kamar yadda na sha faɗa, tambayoyin in sun zo a yau ba yau za a karanta ba, muna bin su ne ɗaya bayan ɗaya, kuma ko da bayan watan Ramadanan Allah yadda sai mun bi su duka a yadda suka shigo a jere. Akramakallahu, tambayar mu ta farko a yau cewa take yi, mace ce ta saci kuɗin mijinta, sai ya kai ƙararta ya ce a kira iyayenta su zo su biya. Shin a shari'ar Musulunci kotu za ta iya tursasa wa iyayenta su biya shi?
A'a. Farko dai ba za a kira abin da ta yi sata ba. Akan ce wa mutum ɓarawo ne in ya yi sata a gurin da mai dukiyar ya killace kayansa, kuma Ba shi da ba wanda shi mutumin da ya je ɗin ba shi da hurumin shiga wannan gurin. Idan ya tsallaka ya je ya ɗauka, shi ne za a ce masa ɓarawo, shi ne kuma za a ce masa in ya saci abin da ya wuce rubu'u dinar za a yanke a hannunsa. Amma gurin da aka baka izini ka shiga, kamar ɗakin miji da mata, kamar yaro a ɗakin babansa, illa iya abin da za a yi a ce shi ne a ce ya yi ha'inci ko ya ci amana, dan in yaro ya saci dukiyar babansa, gurin da yake shiga a cikin gidansu ba za a yanke masa hannu ba. Sannan kuma ban san girman kuɗin ba, ko mai yiwuwa ta saci abin da ta karya masa jari ne. Amma ina ganin cikakken namiji in ta ɗauki wani abu ɗan kaɗan, ai kamata ya yi ya ɗauki mataki kawai ya zazzare idanu ya kuma hukunta ta. Domin idan ya kai ta gidansu akan ga ta ɓarauniya, ya tozarta ta, ya tozarta 'ya'yanta. Ba kowa ke son ka ba. Wani tun daga lokacin zai ringa zai ajiye labarin, mai yiwuwa sai daga baya a goranta ma 'ya'yanta a matsayin uwarsu dama ɓarauniya ce. Mai yiwuwa daga yaronta ma ya yi wani abu sai a tuna a ce ai halin uwarsa ya yi. Sannan bai isa ya ce iyayenta su biya shi ba, bayan kuma ita ta ɗauka masa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dukkan mutumin da ya abu, shi Allah ke kamawa, shi kuma shari'a take kamawa. Illa iyaka zai iya yin amfani da su dai wajen tirsasa mata ta biya shi in har a ce na biyan ne. Kuma dai wannan kamar ba siriki ne mai daraja ba. Bai kamata a ce ya ɗauki rigimar da yake tsakaninsa da matarsa kuma ya shigar da iyayen ya ce da su zai yi ba. Wannan ina gani halin banza ne. Yana daga cikin kurakurai da kuma koke-koke da za ka ringa ji ana kawo na ƙararraki. Wasu daga cikin sirikai su bayan an aura musu yarinyar, maimakon ya zamto cewa wannan mata da ke rufa maka asiri, take dafa maka abinci a duk shekara, ta dafa maka aƙalla sau 1000, Malam Muhammad Sani. In dai ta dafa maka da safe da rana da dare, kaga sau 300, kaga nawa zai kama maka?
Can 900 ga 60 60 a sama.
60 60 a sama, kaga ya kama sau dubu da wajen
20.
180. So kaga a ce wanda zai dafa maka abinci irin wannan, ga wata malam, ai ko biyansa kake yi ya cancanci daraja, balle kada ka manta ya share maka ɗaki, ya gyara maka a gado, ya kuma zo ya jiyar da kai daɗi, ya biya maka buƙatar ka. Menene bawan Allah, shi rayuwar aure gaba ɗaya fa rufa ma juna asiri ne. Ya kamata mutane su dinga sanin abin da ya kamata su dinga bari ya fito waje da abin da a cikin gida ake cinye shi. Dukan mun nan ba wani wanda bai da matsala a gidan shi, amma kuma mai hankali shine wanda idan matsala ta faru a tsakaninsa da iyalinsa sai ya gwada mata cewa shi namiji ne cikakke ne, ba kowane abu ne in an yi ake ɗaga kai a kalla ba.
Kimanin wace tazara ake bayarwa tsakanin ƙafar hagu da dama a tsayuwar sallah?
A'a, abin da ake bayar faɗa kawai shine a tsaya. Tsayuwa ta yanda yake a tsayuwa. Ban san wani abu na karatu na measurement cewa centimeter ko kuma rabin mita ake bayarwa. Abin da kawai ma na sani a shari'a shine tsakanin yanda ƙafafunka suka tsaya da gurbin da za ka yi sujjada, shine malamai suke cewa aƙalla ya zamto a zira'i ɗaya. Amma na tsakanin ƙafa da ƙafa, ka san akwai karatun cewa maza su buɗe ƙafarsu, mata su haɗa shi. To amma mai yiwuwa duka wannan ana yi ne saboda su su ƙara rufe jikinsu. Shi kuma namiji da ya ce yanayin tufafinsa ba dole idan ya buɗe su iya bayyana jikinsa ba. Amma ba wai shari'a ne ta matsa ba, sai dai kawai kowa ya yi balancing yadda zai zamto cewa sahu ya tsayu kuma ya yi tsayuwa mai kyau. Don in ka tsaya ka haɗa ƙafarka da ƙafarka kuma ka tsaya a haka, za ka yi sauran gajiya saboda ya zamto cewa ka ɗan ba tazara ka taking balance, sai ka ji ka jima ba ka gaji ba.
Masu buɗewa da yawa kuma ba.
Wato wannan kuma mutum ya yi zama waban tsayuwar marar ƙani, ko mutum ya dabarbar ya wawware ƙafarsa haka, kana ganin ai kaga akwai rashin mutunta Ubangiji ma. Domin ko a gaban sarkin garin ku in ka je ba za ka masa wannan tsayuwa ba, balle a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allah ya saka. Yana so malam ya masa bayani, ko tana so malam ya mata bayani akan yadda ake yin sallar walha. Yana so ya riƙa yi amma baya da cikakken sanin yadda ake yi.
Sallar walaha sallah ce da ake yin ta da walaha. Walaha shine adduha, asali haka kalmar take, salatu duha. Malam Bahaushe ne ya mai da ita la, kamar yadda yake cewa gairin magalobi alaihim wal lalin a walaha. Kuma sallah ce da ake yin ta a lokacin hantsi. Jiya ko kuma amsa tambaya ta ta shekaran jiya, na yi bayani akan a farkonta da kuma a ƙarshenta da kuma kowace daga irin kalata. Amma in dai zallan sallan walaha aka faɗa aka ke tambaya, to manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa salatul awwabin hina ma tarmidul fisal, sallan bayan Allah na gari. Kaga sai aka kira masu yin wannan sallah da cewa bayan Allah na gari. Kuma wani ikon Allah, da wahala in mutum ba nagarin ba ne baka ga ya iya lizumtuwa, ya lizumci wannan sallah. A lokacin da 'yan raƙuma suke motsawa saboda zafin rana, kamar irin ƙarfe 8, 9, lokacin walha kenan. Amma akwai salatu shuruk ya wacce ake yi ita a masallaci, idan an idar da sallah ba a fita har sai rana ta tashi. Mun ce wannan ma sallar walha ce, sai dai ita tsarin ta daban ce. Na farko dole ya zamto cewa mutum ya yi sallah a masallaci, na biyu kuma ya zauna a masallaci har zuwa wala rana ta fito, na biyu kuma ita raka'a biyu ce ake yin ta. Amma ita sallar walha wacce ba wannan ba, ana iya yin ta raka'a biyun, ana iya yin raka'a huɗu, ana iya yin raka'a takwas, duka ya tabbata a hadisi. A lokacin da manzon Allah ya zo Fathu Makka, an ga, in ji Ummu Hani, kanwa ko yaya ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, take cewa a gidanta manzon Allah ya yi sallar walha a raka'a takwas. Sai shikenan. Me wa kina tambayar me ake karantawa a raka'ar farko, me ake karantawa a raka'a ta biyu? Yanda ake sallah haka dai, yi Fatiha, sannan ki karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani. In kin je ruku'i ki sire ki tasbihin da ake yi a ruku'i, hakan nan a sujada, hakan nan tsakanin sujada da sujada, hakan nan bayan kin ɗauko daga ruku'i, hakan nan tahiyya yanda ake yin tahiyya ki yi, yanda ake sallama ki yi. Sai dai kawai sallar ne yin ta a wannan lokaci shi ne ya bata wannan suna walaha, shi kuma ya bata wannan kirarin. Wallahu a'lam.
Yana da dabba ne sai ya mutu, sai ya kira mai cin mushe ya saya. Me hukuncinsa?
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta cin sa, hakan nan Allah ya haramta sayar da shi. Tunda Allah ya haramta cin mushe, hurrimat alaikum almaitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi Allah bih. Hakan nan Allah ya haramta sayar da mushe. Ya kamata mu sani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana cin kare, ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana haka sayar da kare. Haramun ne mutum ya sayar da mushe, ko da kuwa ga wanda yake ba musulmi ba, wanda shi cin mushen a gurinsa halal ne. To amma kuma da zai jefa ma wanda shi ba babu shari'a a kansa, kamar yadda masu kiwon kifi suke yawan tambaya cewa shin zan iya jefa kaza wa kifaye na, kaza da ta mutu? Sai mu ce ba laifi, ai in dai ba wai tana ɗauke da wani influenza na mashashara da ana gudun kada a ci naman, ko wani abu in ci naman zai iya sa ɗan adam ya kamu da cuta, wani abu, wata mutuwa ce yiwuwa buge ta aka yi akan hanya, ba na influenza ba. Saboda shi kuma influenza, saboda harkar maganar likitanci ne, yana iya bayuwa zuwa ga lafiyar ɗan adam ɗin, la darara wala dirar. Amma misali a ce buge ta aka yi, ko a garin yanka ne sai aka yi wani abun da ke kuskure, ko ka yi dai abin da bai cika sharɗan yanka ba, to in ka jefa ma kifaye, sai mu tambaye ka, to shi kifi ai babu hukunce hukuncen shari'a kansa, balle a ce ya ci mushe ko kuma ya ci abin da yake an yanka. Wallahu ta'ala.
Jinin al'ada ne ya kai kwanakin da take yi sai ya dawo, sai ta dakata da yin sallah, to bai ɗauke ba sai da ya kai kwana 15, to yaya za ta yi?
A'a, abin da za ta yi shine, zai iya yiwuwa abin da ya sa ta haka, musamman a wannan zamani, shine tana ɗan shaye-shaye. Shaye-shaye ba wani ƙwayoyi, mugayen ƙwayoyi ba, ina nufin na pills da wasu abubuwan da suke sa tazara. To su kuma waɗannan abubuwa yana daga cikin effect abin da mai aka ake side effects ɗinsu, abubuwa da suke jawowa sukan iya haifar da rikicewar al'ada.
Idan irin haka ya faru da ke, kika sha wani abun da ya rikita miki al'ada, in dai kin san iya kwanakin da kike al'ada, a karan farko za ki ɗan iya ɗan ɗaga ƙafa kwana ɗaya, kwana biyu, mai yiwuwa ko kuma al'adar ki ne ta canja salo. Amma idan ya nemi ya maida miki kuma haka ne, ki har ki zamto a rayuwarki kusan kullum ma jini kike yi, ba ibada ba ko alaƙa da miji, to sai ki tsaya iya kwanakin da kika saba da. Wallahu ta'ala.
Wannan ma akan al'ada ne, ta ce mai hukuncin wanda ta gama al'ada bayan sati ɗaya sai ta sake ganin wani jini da kuma wani ruwan ƙasa, yaya hukuncin azumin ta yake?
Azumin ta lafiya ƙalau. Kada irin wani abun da za ku ringa gani bayan kammala al'adar ku na ruwa da ɗan ƙasa-ƙasa da toka-toka ya hana ku wata ibada. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Atiyya take cewa ma kunna na'uddu al-qudrata was-sufrata fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ba'da tuhuri shay'a. A zamanin manzon Allah irin abun nan da muke gani na a ƙasa-ƙasa, toka-toka ba na da ke zubowa bayan kammala al'adar mu da ɗaukewarsa, ba ma ƙirga shi a matsayin komai, a kawai a matsayin ƙazanta ne ya zubo, a wanke gurin, ba zai hana mu ibada, sallah ko azumi ba. Wallahu a'lam.
Me hukuncin wanda, wato hukuncin azumin wanda ya manta ya sha ruwa?
Wanda ya manta ya sha ruwa shikenan, Allah ya shayar da shi, ya kyauta, amma in bisa mantuwa ne, ba wai bisa ganganci ba, saboda Allah baya kama ɗan adam kan abin da ya bisa mantuwa. Ko manzon Allah ƙararrama ya faɗa a hadisi cewa man nasiya fa akala aw shariba fi ramadana fa inna ma at'amahu Allah wa saqah. Dukkan mutumin da ya manta sai ya ci ko ya sha a watan Ramadana, shikenan ya ci banza. Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqah. A ruwayan Hakim cewa fala qada alaihi wala kafara, ba maganan kafara, ba maganan ma ya biya. Amma sharɗi shine in mutum mantuwa yayi, in ya manta, wallahu a'lam.
Idan mace za ta yi sallar tarawih da shafa'i da wuturi ko wata nafila, za ta iya, wato za ta yi karatun sallar a bayyane ne ko a ɓoye?
Ai wannan tambaya ina tsammanin mun amsa ta kwanan nan akan maganan shin ya halatta mace ta yi karatu a bayyane a guraben da ake yin karatun a bayyane. Muka ce ra'ayoyin malamai gida uku ne. Ra'ayinmu na Malikiya, duk inda mace ne ita a gurinsu al'aura ce, muryarta al'aura ne, ba za ta yi karatu a bayyane a guraren da ake yin bayyana karatu ba. Amma mun ce wannan ra'ayi ba shi da asali, saboda hadisin cewa mace al'aura ce ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Kuma ma abin da suke nufi da cewa ita al'aura ne, ana nufin cewa jikinta, ba ana nufin muryarta ba. Saboda in muryarta ne, Allah Maɗaukakin sarki bai hana su yin magana da sallama wa mutane ba, sai dai kawai ba a so a saka marerecewa ne da wani abin da zai saka namiji ya tsargu, ya ji kamar cewa wato kamar wato kyarkyararsa ake yi. Allah ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba kamar sauran mata ba ne bai in ittaqaytunna, idan ku ji tsoron Allah, fala takhda'na bil qawli, kada ku marerece wa zance, fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun, don gudun kada wanda a zuciyarsa akwai cutar sha'awa ya sa rai ya sa tsammani. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana magana wacce take a mai kyau. Sai muka ce a ra'ayi na biyu, ra'ayin mazhabar Shafi'iyya, wanda shine ra'ayi mai kyau a wannan babin. Na farko dai, idan mace tana jagorantar 'yan uwanta mata, tana musu sallah a gurin da babu kowa sai mace, to shikenan ta bayyana a gurin da ake bayyanawa kamar yadda namiji yake bayyanawa, ta rangaɗa ƙira'arta 'yan uwanta mata su ji. Na biyu, idan tana yin sallar a gurin da yake ita kaɗai ne, kamar a ɗakinta, yadda ba wanda yake a jinta ko yake ganinta, ta bayyana karatunta. Idan kuma ta samu kanta a gurin da yake muharramanta ne ko kuma wani namiji zai iya ji, to a nan gurin sai ta zaɓi wato tsakanin bayyanawa da ɓoyewa yadda za ta ji yadda kanta kaɗai, sai zanto dai aƙalla ta bayyana karatu, larynx ɗinta sun buga, tunda ka san larynx suke cikin maƙogwaro waɗanda su suke ba da Amon murya idan aka motsa su, shi ne zai zamto mutum ya yi magana ko a ɓoye ko kuma a bayyane. Wallahu ta'ala.
Saka wannan tambaya ta tara da ta 10 suna kama, sai dai ta wannan ta tara kamar ta musamman ce, da a shekarar 2022 ta turo saƙo ta ce a taya ta addu'a Allah ya bata miji. Shekarar 2023 ma ta sake turowa, to sai wannan shekaran kuma ta ce dan Allah malam a taimaka min da addu'a. Sai ta ce mijinta ya so ta kuma ya ji tausayinta har abada, sai dai mutuwa ta raba su. A wannan karan bata ce a mata addu'a neman mijin ba, sai wata daban a tambaya ta 10 da ta ce a taya ni da addu'a Allah ya bani miji na gari.
Wato kai da ya ce ko da ce 'yan sa idanu ne, 'yan jarida da bibiya, har ka iya killace namba da kiyaye cewa tsawon waɗannan shekaru.
Bari na yi bayani, ita waya a karamakallah tana nan tun 2021, duk tambaya da aka turo tana cikin wayan nan, ba abin da ya same su.
Yanzu malama wasa daga ƙyale da mana hawa kanka ban hau ba, sai ka ƙoƙarin kare kanka dan na ce ku ba sa idanu ne.
karsa
So kun kiyayewa a wannan shekara 3 nan duka ta turo addu'a, kuma a lokacin da duk wani ya turo a yi masa addu'a, ai ba ma cewa ba masa addu'a, ko ni DC na masa addu'a, ko abokin abunan hira ta da karatuna da tambayoyi na Malam Muhammad Sani in ce mu addu'a. Saboda me? Mu mun ba mu tsarkake kanmu kawai. Mu wannan abin da muke na wa'azi muna neman lada a gurin Allah subhanahu wataala ne. Ba mu taɓa cewa mu ne masu takawa ko masu waliyai ko mu ne waɗanda muke na Allah kaɗai. Abin da muke cewa shine bayan Allah da suke bayan wannan shiri, wanda ba a ganin su, waɗanda suke saurarawa, mun san cewa a cikin ku akwai bayin Allah da mai yiwa a gurin Allah ma kun fi mu daraja da matsayi. Mun san ko manzon Allah yana cewa rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwab. A cikin bayi akwai wanda in ka gan shi a rigarsa buji-buji, a shigarsa babu kyau, in ka ga yanayinsa cikin ƙura, babu alamar sha'awa da ba abin da zai sa ka so mu'amala da shi, saboda babu alamar wata ƙaruwa tare da shi. A ganin ka inda za ka gan shi a ƙofar gidanka ma da tunkuɗe shi za ka ko kolarsa za ka yi ƙarfe ƙofa, don ka san wannan debit alert ne ba credit ba, wani abin da zai zo maka da shi na harka. Amma a ganin ka dai ce Allah subhanahu wataala shi ko baya duba a zuciya abunan fuskokin mutane ko dukiyarsu, zuciyarsu da ayyukansu yake dubawa. A gurin Allah ba haka yake ba. A gurin Allah mai yiwuwa yana daraja da zai ce wallahi ya Allah so kaza, ya Allah ina son kaza, sai Allah ya sa wannan abun ya kasance saboda matsayinsa a gurin Allah. Mai yiwuwa irin waɗannan bayin ne suka yi mata addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta dace. Shi yasa don alamar ta yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ta zo ta ce tana so ta gaya mana cewa ta samu miji wanda mota ka raba. Muna taya ki murna, kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutuka raba. Bayan wannan ma muna muku addu'a Ubangiji Allah ya sa ku zanto har aljanna kuna a mata da miji insha Allah. Sannan wacce ita ma ta yi koyi da ita ta sake yin irin wannan tambayar, to abin da za mu ce mata shine ke ma muna roƙa miki addu'a a gurin bayan Allah, don Allah mu roƙa mata Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta miji na gari. Saboda bayan Allah, mace fa gaba ɗaya rayuwarta in ba ta sami kyakkyawan gidan zama ba, in ba ta sami nagartaccen gidan zama ko miji na gari ba, to fa duk abin da ta samu na duniya na tawayayye ne, wato nakashashe ne. Saboda ita cikakken rayuwa, cikakkiyar kwanciyar hankali shine samun miji na gari. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi shi da kansa yake cewa a duniya mata wa khairu mata'iha imra'atun salihah. A duniya gurin jin daɗi ne, za a iya jin daɗi a cikinta, amma ba abin da za a baka ka ji daɗi kamar a baka mata ta gari. Ashe ke ma ba abin da za a baki kamar miji na gari. Wani hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yake abubuwa guda huɗu idan Allah ya baka su ya baka jin daɗin rayuwa. In aka baka wani ɓangare daga cikin su kuma an baka wani ɓangare daga cikin jin daɗin rayuwa. Idan aka baka mata ta gari, aka baka gida wanda yake mai yalwa, aka baka maƙwabci wanda yake nagari, aka baka abin hawa marar gardama. Ku tambayi waɗanda suke da tsoffin mashina Ko tsoffin motoci, irin yadda suke birkita musu lissafi. Ku tambayi wanda suke zaune a gidajen haya ko wanda suke a gidajen da ke akwai kunci, irin halin da suke ciki. To in Allah duk ya raba ka da wannan, kuma aka baka makwabci wanda ba zai zamto maka fitina ba, kullum ma a Allah Allah kake ko da ka dawo, ko ka san in ka tafi kana cikin amana, saboda yanayin halinsa. Ga kuma uwar gida a cikin gida, malam, wanda ka san a Turanci akwai bambanci tsakanin, kai na san digiri 3 kake da shi a Turanci. Yawwa, amma duk da haka sai na ɗan taɓa ka. Akwai bambanci tsakanin home da me da house. So to feel at home. Na gode.
Allah ya saka. Wannan ce shine yanka akuyarsa sai bata shura ba, sai dai jini ya kwararo, ya hukuncin cin nama wannan akuyar?
Wa ce sai akuya ta shura? Ai wani abu ne mutane suka ɗora ma kansu. Abin da aka ce shine in dai ka tabbata lokacin da ka ɗora wukar a kanta, ka kuma kira bismillahi wallahu akbar, tana da rai, ran ya fita ne bayan ka yanke wannan alakar, ta shura ko ta shura ba, ba wanda ya ce maka sai wata ta shura sa'an nan ka ci nama, ko kuma ta zamto cewa halattacciya, ko in bata shura ba mushiya ce. Sai dai dai kuma ka tabbatar cewa mushin ka ɗauko ka yanka kuma ka ce bata shura ba, to wannan kuma tsakaninka da Ubangiji. Amma ka ɗauki abu wanda yake raye ka yanka shi, in bai shura ba, wannan ba komai, domin kowace irin dabba da irin nata mutuwar, kuma kowane irin rai da irin yanayin da yake tafiya. Wallahu ta'ala ala.
Me hukuncin yin allura da ɗaura ruwa da kuma ƙara jini wa mai azumi?
Wato duk wani abun da zai shiga jikin mai azumi, in dai ba abinci ba ne ba, wannan abun magani ne, wannan abun drip ne wanda kawai shi ma a matsayin magani ne, a wani abin jini ne, duka baya karya masa azumi. Amma abin da zai je jikinsa, ko da allura ce, in dai ana yin allurar abinci, ko kuma drip ne aka bashi aka sa masa shi a matsayin abinci, ko wani tube ne aka saka masa a hanci a matsayin abinci, shi wannan yana karya azumi. To amma duk waɗannan tambayoyin ai ba za su ma zo ba in dai har mutum a ce har ya kai wannan yanayin, kuma me kuma zai yi azumi? Ba sai ya haƙura ba? Ba Allah ya ba da sauƙi ba? Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance daga cikin kuma lafiya ko a cikin halin tafiya, sai ya jira wasu kwanaki na daga baya ya sake azumin. Ba a so mutum ya zamto mai tsanani, mai tsanantawa kansa. In Allah ya kawo maka sauƙi, ka karɓi sauƙi. Wallahu ta'ala.
A wata tambayar da take maimaituwa, idan mutum ya samu raka'a biyu a sallar magariba, raka'a ɗayan da zai ci ko zai karatu a bayyane ne ko a ɓoye?
Amsa musu. Na tsammanin wannan tambayar saboda tsabar maimaituwanta har dalilin za kawo. Na baka wannan amsar, ka amsa.
Karamakallah.
To saboda maimaituwan wannan tambayar kusan da wahala, to ba san ya za a yi mu kawo ƙarshen ta ba. Ko kamata ya yi kullum mu rinka fara da ita. Ba komai, ba za mu gajiya ba wajen amsa tambayoyi mutane inda za ta maimaita sau 1000. Mun san duk lokacin da muka faɗa wani zai ƙaru, mu kuma kullum muka faɗa ƙara lada muke samu. Idan mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar magariba, to zai ɗauki ɗayan nan a matsayin cewa ita ce raka'ar farko, duk da cewa bisa haƙiƙaninta a ƙarshe same ta. Sa'annan tunda yanzu ya yi raka'ar farko, sai ya kawo raka'a ta biyu da karatu a bayyane, sai ya zauna, sa'annan ya tashi ya kawo raka'a ta ƙarshe, sai ya ɓoye karatu, sai ya yi sallama. Zai ɗauki abin da zai yi cikawa zai yi, ba ramawa zai yi ba. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa in za ku zo sallah, ku zo sallah cikin nutsuwa, wa alaikum as-sakinatu wal waqar, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Abin da kuka riska ku sallata tare da liban, wa ma fatakum, abin da kuma ya kubce muku, fa'atimu, sai ku cika. Ma'ana za ku ɗauka abin da kuka samu shine na farko, wanda za ku ƙarasa kuma shine na baya. Ko da kuwa da a hankalinka ba haka ya kamata ya zamto ba, to shari'a ka ce. Wallahu ta'ala.
Idan mace tana itikafi jini ya zo mata, ya za ta yi?
Idan jini ya zo mata, shikenan, sai ta fita daga masallaci, saboda ai mai haila ba ta shiga masallaci. Kuma insha Allah Allah zai ba ta ladan adadin kwanakin da ta yi niyyar yin itikafin. Kasan dalili akan haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu don Allah, Allah ne ya sana shi ya bari, Allah ne ya ce ya bari, Allah ne ce ya dakata, Ko ina so ya yi, to awadahu Allahu khairan minhu, Allah zai ba shi ya ninka masa ko ya wato canja masa da abin da ya fi wannan alheri. Hatta mata da suke yin haila, a lokacin da suke haila, tunda sun saba suna yin salloli, kada su ɗauka cewa shikenan a babu ladan salloli, a za a ringa rubuta musu ladan sallolin su in dai har me suna yin sallolin kamar yadda suka saba, illa iyaka ba za su yi ta ba ne ba a fili, amma kuma ladan su yana da mai dalili wannan hadisin: man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu dan Allah, Allah zai canja masa da abin da ya fi alheri. Shari'a fa ba wai tsari ne na hankali ko irin tsari ne na duniya ba. Kawai shari'a rahama ce da rangwame da Allah subhanahu wataala ke ta buɗawa bayinsa su samu lada, ya hane su, ya jarraba su, ya ga za su hannu, don in an auna ma'auni da rangwamen kiyama a ga waye ya biyayya, waye kuma ya bijire wa Allah. Saboda haka ku ringa karɓan shari'a a matsayin kawai umarni da hani, ba a matsayin abin da sai ya yi dace da lissafi na nan yanayi na yau da kullum ba.
Mace ce kullum take jin farin ruwa yana zuwa mata kuma ba da son ranta yake zuwa ba, to yaya matsayin azuminta?
To ai farin ruwa ta ce, farin ruwa nan in dai ba mani ba ne, mani kuma haka ba zai zo ba. Dole sai in akwai saduwa ko tsananin sha'awa ko kuma tsananin wahala. Idan wasu matan Allah ya yi su da na yanayi na danshi da yawa wanda suna discharging da kansu karan kansu, to in irin wannan ne ke sai ki dinga kawar da duk wani abin da yake ruwa. Ruwa kuma ba jini ba ne ba, jini ne ake cewa hukuncin jini ko haila ko jinin istihada, shi kawar da shi za a yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Mace ce ta haihu a watan Ramadana, shin za ta iya ɗaukar Alƙur'ani mai fassara ta yi karatu duk da cewa akwai jinin biki bai ɗauke mata ba?
Zance akan mai nifasi da mai haila ba ta taɓa Alƙur'ani ko tana taɓa Alƙur'ani, zance ne wanda na san kowa san saɓanin malamai akai, kuma nan gurin mu ma mun sha faɗar ra'ayi kuma mu zo mu canja mu akai saboda yanda matsalar take haka da rikitarwa. Amma dai ni na fi gamsuwa da cewa in ma ba za a taɓa karatun a takardun Alƙur'anin kai tsaye ba, to in kin haddace wani abu na Alƙur'ani dan kina nifasi biki kenan ko kina jinin haila, ba za a hana ki karantawa ba. Wallahu ta'ala.
Me hukuncin wanda ya nemi mace tare da surukinsa?
To ɗaya daga cikin su dai bai dattako ba, don ai siriki baba ne, siriki kuma mutum ne mai daraja, kuma kana auren yarsa, kamata yayi a ce kana kunyarsa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali yake jin kunyarsa, har kaga da ya ce akwai wani alamar tambayar da take ɗauke da wani abun da ke gwada a biyan buƙata da sha'awa, sai ya kasa zuwa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tura Khabbab ibn Art ko Miqdad ibn Aswad, yake cewa sai ya walli makanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin manzon Allah da yarsa a wurina. To amma wannan da ya ce yanayi ne na duniyar yau wanda badakanci ya yi yawa a ciki, in ba haka ba ya za a ce mutum ya je ya saka a wato kafa a inda sirikinsa yake nema? To in ya kada shi sai a ce ya kada sirikinsa, ko kuma shi wancan ya kada sirikinsa. To ba ma ba mu san wane ne ya fara zuwa ba. Kowa daga cikin su ya fara zuwa sai mu ce shine wanda yake dan bariki, duk da cewa ba za mu ce haramun ba ne ba, amma wallahi ba za bai dace ba. Kuma in ma ya ta riga ya ta karkashe ta karkata zuwa ga ɗayan, sai mu ce to shi nan kuma haramun ne, dan manzo Allah ce wala yakhutubu khitba wala yakhutubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku yayi ne yi nema akan neman ɗan uwansa. Manzon Allah da ya hana abubuwa da yawa zai ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zanto ƴan uwan Allah, bayan Allah ƴan uwa. Saboda ka san saɓani da rigima akan harkar nema da soyayya da aure da mace fa wani abu ne wanda yake babba. Wallahi in baka wasa ba, bayan kayan ya bayan ya kada shi sai kuma ya balla auren yarsa. To dai akwai rashin dattako a cikin wannan abu. In aka ce rashin dattako ba an ce haramu ba ne ba. Na san duk ga mu kusan shida a wannan studio ana karanta wannan tambayar sai da kowa ya girgiza wato kansa ya ga wannan abun yayi kama da kwamacala. To hakikanin sa kwamacala ne, kuma ba wani abu ba ne ba wanda a duniyar yau Ba zai yi ba.
ba zai yi ba.
Muna ganin abubuwa da yawa a gurin mutane.
Allah ya saka. Mata ce suka sami matsala da mijinta.
Ni ya bari baka wani abu ne fa da ni. Shekaran jiya wata ta zo ta matsa min da tambaya a gidana, tana zo ta zo da safe da rana ta kawo mun ƙara da kaza abubuwa dai da haka. Ina ƙoƙarin counseling ɗinta. Ashe ka san abin da ke so ta yi?
Dama take so ta yi, na siya kayan sallah ma iyalai na ta kwashe. So ka kalli, ka gane, ba wai damuwar shine
a mata wa'azi ko
ko kuɗin ba, wannan shi ɗan kuɗin ba damuwa ba ne ba, amma dai ka duba halin mutane. Saboda haka ka duba ba daga fatawa zuwa sata, saboda haka kaga Kuma wannan ba wai wannan shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, ba shi ne na uku ba.
Allah ya kyauta.
Akwai labaran da in na faɗa maka zaka sha mamaki. Wallahi shekaran jiya mahaifiyata ta na shigo ta ce min tafi ga rigiman da ake ta a gidana. Wai wata mata ta zo ta ce lalle ita ba ta bar cikin gidana ba sai in na saya mata abaya da hijabi da kayan sallah. Kuma an ganta kamar wato nutsatsiya, ba dan irin iyalanmu sun saba da irin ganin wannan kwamatalan ba, ai kaga sai a samu matsala, sai a ce dai ko malam yana jaga ne a waje. To amma irin waɗannan abubuwan za ka rinka ganin su. Wasu kwakwalwarsu ne ba daidai ba, wasu depression ne yake saka su, wasu kuma saboda tsabar confidence da fatan alheri ne, wasu kuma kawai tsabar tsiya ce, wasu tsabar mai tsaban tsiya ce. Kamar yanzu wannan da ta shiga, kaga wannan abu ne. So amma dai Allah ya kiyaye mana.
Allah ya saka.
Ba wani abu ba ne ba, kawai just na faɗa akan wannan sarki ne saboda abin da ke faruwa a ƙasa da yawa. Ni ba na son ba da labarai ne saboda shi labari na da hatsari, sai ka je ka ba da labari wani sai ya koyi da me da wani abu. Saboda haka yanzu kaga wani ya ji wannan fatawar ta waje gidan wani malamin, shi ma daga gurin fatawa ya sace masa kayan sallar iyalinsa. Ai kaga ni na yi tallan wannan sharri shi ya saka. Amma ba da haka ba, labaran da ke cikin kirazan mutane ya wata malam.
Wani abokin kan ma malam ita yi zuwa ta ita ce dai a ɗaura musu aure. Ga shafin mu muka sa ciki tun daga wata jiha. Ta zo gidan wani babban malami a garin nan, abokin ka, cewa ta zo auren sa ne.
Ba to bari mu gaya maka ga wata malam. A shekara 2 da suka wuce akwai wata mata da ta yi kwalliya, ta ci ado, ta zo ta fita da ta wuce mai gadi a gidana, ta shiga ta fita ta har kan gadon iyali na, ta tsaya ta ce ita ne, ai ita ne asali dama wanda zan aura, kuma a nan ɗakin ta ne, kuma aka yi ta me ta fita. Wannan faɗa maka abin da ya faɗa ni kenan. Amma daga gani mun san ba lafiya ba, A kawai dai an ce mata nan gidan malam da shi ne ta ce wannan kwamacalan.
Matsalan ƙwaƙwalwa.
Amma da muka kira wa 'yan sanda suka zo suka fitar da ita, muka je daga nan sai an kai ta asibiti. Daga nan ma sai a sunan ta zama aure da malam da har aka mata aure.
Allah ya saka.
To irin waɗannan abubuwan su ba damuwa ba ne, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ci karo da irin wannan abu, kuma wannan abun ba abun damuwa ba ne. Kada wani ya gan shi cewa muna cikin kuncin rayuwa. Kai dai kai kawai ko mai kai wa mutum ko ya kai mu'amala da mutum, Allah sa ka yi dan Allah, sai ka samu lada. To amma kuma ba da ba banda ba da labarin abubuwan da mutane suka zo suka faɗa maka na sirrin su ko wani kwamatalan da aka yi, shi wannan ba daidai ba ne ba. Yin wannan abun akwai nau'i na tozarta, don a cikin labarin zaka iya wani zai iya tsinkayar me ake faɗa.
Gane waye.
Yawa to.
Mata ce suka sami matsala da mijinta, sai ya bar mata gidan, ya kwashe 'ya'yansa da kayan abincin da ya ajiye musu. Me hukuncin aurensu?
Ai matuƙar bai sake ta ba, a sannan auren na nan, sai dai kawai mu ce ba iya sarrafa saɓanin ba. Don in ka ɗauke ‘ya'yanka ina za ka kai su? Ai in aka bar namiji da ‘ya'ya, wanka da share musu kashi da masu tarbiyya kaɗai ya ishe ka. Ai ba haka ma ya kamata ba. Kamata ya yi dai duk yanda aka samu abu, wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna Allaha kana aliyan kabira wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. Yanda dai Allah ya faɗa, a je a tuntuɓi waliyai, a yi wa'azi, a yi nasiha, a ɗan zara idanu, a dinga haɗawa wani lokaci kamar ta malam billahi la ilaha illa huwa, idan ta ɓata ko kaji tana yawan fushi, ka ɗan ɗauke ta kawai ka ce to zan fita dai, ko mashin kake da shi, ɗauke ta a bayan mashin ɗin, mota kake da shi, ko ma ka aro mota ka ce zan mu je ka ɗan je wani gurin da yake akwai ɗan inuwa da ɗan furanni, ka ɗan saya mata burger ko ɗan shawarma da ɗan wasu drinks ka ne, ka ɗan saɗa mata wasu ɗan abin da ba saba ci ba, ka ɗan yi mata nasiha a wannan yanayin. Shi kansa nasihar Alhaji, ka shirya Yanayin da in ka ja ayar zai iya zai mai zai dinga shiga, saboda in mutum ya yi fushi wani lokaci birkicewa yake. Haka ke ma su sun iya lallaɓa mu, mu ne kawai muke yawan amfani da ƙarfi. Kamar yadda cikinsu akwai kuma shiɗanu wanda ba sa jin nasiha ko ina, kowace gautar mai jaci. To amma gaskiya an fi samun zalunci daga ɓangaren maza. Wallahu a'lam.
Me yasa ake yin sallar jana'iza da takalmi, gashi kuma an kira ta sallah yadda ya rubuta?
To ai sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i ma idan mutum zai yi a waje gurin da ba zai sa ƙazanta ba, babu laifi a yayi ta takalmi. Balma a sanya cewa dole in za ka yi sallah sai ka cire takalmi, wannan tsarin ibada ce na Yahudu a da. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a saba musu. Har ma manzon Allah wata rana da ya tuɓe takalminsa a masallaci, sahabbai suka tuɓe, suka ce daga baya ce musu, me yasa kuka tuɓe? Suka ce, a mun ga ka tuɓe ne mu ma muka tuɓe. Sai ce, to ni ai ɗazu mala'ika Jibril ya faɗa min cewa nawa takalmin yana ɗauke da ƙazanta ko najasa. Amma fa ka sani masallacin manzon Allah lokacin da manzon Allah yake raye a turɓabunan ne, rairayi ne, ba kafet a ciki. Amma yanzu mutanen sa kafet ɗin suka zo ka taka musu da ƙasa da takalmanka da kwata, kaga baka kyauta ba.
Ce malam ne ya faɗa.
Amma misali sallan janaza da duk ya ce galibi ana yin ta a waje ne, kuma ana yi a tsaye ne, kuma ana yi akan rairayi ne, ko akan dama gurin ba a cire takalmi, ka cire takalminka matuƙar ba wani najasa ne tare da kai ba. Akwai nau'i na rashin sanin karatu da addini, ba wai ma maganar wai aikata haramun ba. In kana ɗauke da najasa ne to sai ka cire, amma in ba haka ba in ka cire a wani dalili? Wallahu a'lam.
Ya halatta mutum yana azumi ya saka tozali?
Ƙwarai da gaske, ai har ma malamai suke cewa ya haɗa ruwa abunan ne, asar ne daga Alhassan ibn Abdul Hasan al-Basri, Imam Bukhari ya kawo cikin littafin sa Mu'allaq cewa da Hassan al-Basri da wasu Ibrahim an-Nakhai da wasu daga cikin duk suna ganin cewa babu laifi mutum ya dinga sanya tozali. Har malamai suke cewa inda zaka sanya tozali sai ka ɗan ji wato alamar maƙaƙinsa a maƙoshinka, wannan baya karya maka azumi, domin ai tozali ba abinci ba ne ba. Wallahu a'lam.
Mai sauraro ku yi haƙuri, bari mu ɗan buɗe layi ko da mutum ɗaya. Mun yi ta karanta tambayoyin ne saboda yawan su, in ba haka ba ba za mu iya cin galaba a kansu ba. 07061828947, 07061828947. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Mu je ga tambayar ki kai tsaye kawai. Na'am. Mu je tambayar. To, tafi, bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna tare da Muhammad Wunji.
Mu je Muhammad, me tambayar ka?
Tambaya na shine zuwa ga malam game da raɗin suna. Wajibi ne na haƙƙi ne na wajibi a kan mutum idan zai raɗa wa ɗansa suna sai ya shawarci matarsa, ko kuma ihsani ne ta tambaya kara
To, za ka ji.
In dai ba yaƙi ake a gidan ba, bai kamata wannan tambayar ta mai ba, ta bijiro ba. Kamata yayi a ce asali wa amruhum shura bainahum, al'amarin musulmi ya zamto cewa shawara ne tsakaninsu. Tsakaninka da matarka, ko da a ce Allah ya baka wani dama na cewa kai ne mai haƙƙi, in ka sarayar da wannan haƙƙin ka shawarce ta, baka faɗi ƙasa ba. Yanzu misali Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah a cikin Suratul Ahzab ya faɗa cewa shi manzon Allah, Allah bai bashi, Allah ya bashi damar da ba sai ya raba kwana tsakanin matansa ba. In ya ga dama ya kawo ya jawo ce ya ga dama, in ya ga dama ya jinkirtar da wanda ya ga dama. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun yayi hakan ba. Sai yake raba wa iyalansa a kwana, har ma a rashin lafiyarsa sallallahu alaihi wasallam a haka ake ɗibansa ɗaki ɗaki, har sai da suka ga shi manzon Allah ya yi nauyi, su ma suka haƙura gaba ɗaya cewa ya yi jinya a ɗakin na Aisha. Yadda kansa yake tambaya, aina anal ghad, aina anal ghad. So saboda haka da Allah maɗaukakin sarki ya ce al'amarin musulmai shura bainahum, ka duba manzon Allah sallallahu alaihi da girmansa da matsayinsa da annabtarsa, amma da Allah ya tashi yaba halinsa sai ce yana daga cikin halinsa na gari shi ne ba mutum ne mai son yi wa mutane taka haye ba. Sai Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum Wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Cewa fa bima rahmatin min Allah, da rahamar da Allah madaukakin sarki ya maka ne sai ka zamto mai sauƙin hali gare su. Walau kunta faddan, da ka kasance mutum mai ɗacin rai, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlika, mutane ba ƴaƴanka ba ne ba da mutane suke bin ka, suna bin ka ne dan matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya baka na annabta da darajar da ya baka. Hakan nan kai ma malami, in ka maka jama'a suna maka biyayya, suna saurara maka, sai ka gi saurara ma Allah, ka bi su a hankali, ka mai da su su ma jama'a, ka mutunta su, domin ba wai gashin ka yafi nasu ba ne ba. Ma kana ma ka astaghfirullah, kar in shiga wata gona daban. Abin da ke so sai Allah ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, ka zanto mai musu afuwa, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka zanto mai shawara tsakanin abu mai shawartar su. Abin da ke nufi da wannan maganar shine balle tsakanin mata da miji. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna hadha, waɗannan mata awanun lakum, abokanan taimakon ku ne. Kuma manzo Allah sallama har ma biyan matansa yake yi ya bi abin da take so, cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hawat Aisha ila shay'in hawa ilai. Idan Aisha tana son abu, sai manzon Allah ya har a zo ana rigima akan maganan suna a raba ma ga mata mala. In yanzu kana son matarka, kana son kai wani abu, sai ma mai wayo ma zaka iya sarrafa ta har ka iya saka ta aljihunka, ka yi abin da kake so, kuma ba ta ɗauka cewa ma ai ita aka yi wa. Me ya kawo wannan abu? Dole wannan dabarar. Manzon Allah sallama yake cewa ban ga masu ƙarancin hankali da ƙarancin addini amma da suke iya tafiya da hankalin cikakken miji kamar ko namiji kamar kowa. Shine ma'ana biye su ake yi, Malam Muhammad Sani. Saboda haka asali da ya ce haƙƙi ne na gida, haƙƙi ne na abin da shafi lamarin gida. Kai ne kuma Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne tsayayyu da the guardians and custodians na gida. So za mu ce damar ka ce, amma don girman Allah ka ƙara wannan tambayar, ka nemo ta hanyar da za a yi a zanna lafiya da kai da iyalinka, ko sa sunan da ya dace. Ba yaƙi ba ne ba.
Mun riga mun cinye lokacin. Allah ya samu rakiya limamin mu na bayan Albarka Radio, Sheikh Abubakar Zailani Kobi. Akan makalla duk ayoyin da ka jawo da hadisan duk sun taho daga a wajen kana neman sunan Miqdad ne, ka ce Khabbab, kada ka jiyo muryar malam yau da ba za ma mu ji shi. Allah ya saka da alkhairi.
Dan adam kan duk inda yake ai dole ka same shi da kurakurai. Fatuwar ɗungulungun ma wata rana za mu yi mu ce mun yi kuskure. Balle yau an jawo a wani lokaci za ga ayar da za ka ja ta mata ki zuwa. Aibin da shine zama cewa ka faɗa abin da baka da ilimi a kai. Amma dan ajizancin ɗan adam wannan kan dole ya dinga bayyana lokaci bayan lokaci tare da kai.
Na Allah ya saka da alkhairi. Sai abokan aiki da su masu kasance a ɗakin watsa shirye-shiryen don su Usman Muhammad Bambiyo, Abdulaziz Garba da Salim Abdullahi Jahun da ya sada da ku. Abokin aiki Aminu Harsanu Guyaba, Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.